الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin abhath waɗanda suke muhimma a wannan zamani da muke ciki shine bahthi akan abin da ya shafi Imamul Hujja salamullahi alaihi arwahuna liturabi maqdamihi alfida, wanda kamar yadda muka sani a yanzu muna lokaci ne na imami na 12, sannan kuma shi wannan imami alaihi salam yana gaiba. Yana daga cikin mas'alolin da ake bijiro da shi zuwa gare mu shine akan tambaye mu, to ku yanzu menene amfanin wujudin wannan imamin naku awwalan, sannan thaniyan menene zaruran wujudinsa? Waye ya ce dole akwai shi, dole sai an same shi, dole sai ya zama yana nan? Tunda suna ganin cewa mutumin da aka haife shi shekara 1000 da wani abu baya a ce har yanzu yana raye. Kuma abin da zai baka mamaki shine cikinsu duk ɗan iskan da ka tambaye shi yaya labarin Dujal yana ina, zai ce maka yana nan. Allah ne ya tsare shi a wani wuri, Allah ne ya adana shi, ya raya shi, har yanzu Dujal yana nan, a ƙarshen zamani zai fito. Kaga saboda iskanci ya yarda shedan wanda yake zai batar da mutane, wanda yake Dujal, Allah zai iya adana shi saboda ya batar da mutane, amma ya kasa yadda cewa Allah zai iya kiyaye wani bawansa ya yi masa tsawon kwana domin wani dalili na shiryar da mutane. Wannan abu abun mamaki ne sosan gaske, dole ne mai hankali ya tsaya ya kalli wannan. In ka tambaye mutum, ka ce masa yanzu ina Yajuju da Majuju suke, duk da kaga wannan kissa ne tun muna yara, hala tun iyayenmu ma suna yara ana raye wannan kissa cewa akwai Yajuju da Majuju suna nan, an musu wani katanga ne. Wannan kissan ba wai ina so in yi inkarin kissan ba ne, ina so in kawo kissan yadda ake kawo ta ne. An yi musu katanga, kullum suna saran wannan katangan, sai sun kai ƙarshe sai su ce bari su je su huta, gobe in sun dawo za su ƙarisa, sai ba su ce insha Allahu ba, duk ran da suka ce insha Allahu za su faso duniya. Ka tambayi mutum Yajuju da Majujun nan shekaran su nawa zuwa yanzu da muke ɗin nan, a yanzu suna nan? Zai ce ba eh suna nan. Sannan kuma shekaran su nawa? Zaka sha mamaki abin da zai gaya maka. To amma mushkilan shine ba su yadda wai Allah madaukakin sarki ya zai iya tsare ko kuma ya wanzar da Imamul Hujja, Imamul Mahdi, imami na 12, wadda a ƙarshen zamani shine zai zo ya cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci ba. Wannan yana da matuƙar abun mamaki ga mutum musulmi ya zama yana wannan tunani din. Baya ga haka mu je yanzu wannan kaman jawabi ne naƙadi ga masu irin wannan tunani din. Sannan kuma muna da jawabi halli wadda za mu tafi cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki, wadda yana ga shine littafin da babu shakka sannan kuma babu kokonto a cikinsa, wadda a cikin wannan za mu yi amfani da shi wannan littafi, sannan za mu karanta aya da kuma ruwaya akan wannan al'amari ɗin, ta yadda zai zama na cewa kaga aya dai ba wani mai shakka a kai, ba ruwaya shi'a ba ne bare ka ce min a'a shi'a ne suka rawaito, ba isnadin ta za'ifi ba ne bare ka ce a wannan isnadin ta za'ifi ne ba za ka karɓa ba, aya ce. Sannan kai kanka ka tsaya ka dubi wannan ayan, kai a ƙashin kanka ka tsaya ka dubi wannan ayan, wani irin ma'ana za ka iya bata a yanzu a ƙashin kanka, yaya za ka yi ka fassara ta? Ka duba ka tsaya ka yi tunani. Allah madaukakin sarki me yake cewa cikin littafinsa mai tsarki? Bismillahir rahmanir rahim. Innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Wannan Allah madaukakin sarki yana cewa ya manzon Allah, kai wazifarka a wannan doron ƙasa kai mai gargaɗi ne. Sannan kowace al'umma tana da mai shiryar da ita. Kowace al'umma tana da mai shiryar da ita. Tambaya, su'al, a yanzu a wannan al'umma, a yanzu halin da muke ciki, wa kake da shi, waye mai shiryarwa? A wannan al'umma wane ne mai shiryarwa? Za ka ce min sarkin garinku? Wannan kaga dariya za a yi ma. Saboda in ka ce kowane shugaban ƙasa, saboda akwai doɗewan basiran da yake damun mutane musamman ɓangaren sunna, saboda za ka ji an ce maka, a ce maka ba wani lokaci da zai zama na cewa ba imami. Wannan ayan da suke fassara ta cewa aya ne na imami ulul amri, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum. Waɗannan ulul amrin in ka tambaye su su wane ne su, sai su ce ma, wasu sai su ce ma kowane shugaban ƙasa a ƙasansa shine ulul amr. Dan haka sai su cika mutane da ihu, dole ne biyayya wa shugabanni, dole ne ayi biyayya wa wane, dole ne ayi biyayya wa sarakuna. A ina?
A ina wannan ayan ta zama ta dalili ne akan da take tabbatar da waɗancan? To yanzu in ka gina ka ce waɗannan su ne ulul amri, kaga yanzu kenan waɗannan mutanen kuma su ne za su zama had ga al'umma. Yanzu kaga sai ka duba kaga kai a ƙashin kanka a lahira Allah madaukakin sarki ya tashe ka ya ce mai shiryar da kai shine Janar Muhammadu Buhari. Dan Allah kai ka san inda zaka je, ba sai an tambaye ka ba, a fili yake. Ko kuma ka tafi America, in kai dan America ne a ce maka ai da Biden za a tashe ka, shine mai shiryar da kai. Dan Allah ina zaka sa ranka? Hankalinka zai ɗauki wannan? To yanzu ka nemo min al'umman nan, wannan al'umma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shekara 1000 da wani abu da wafatinsa, kusan 1400 da wani abu. Yanzu wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ne yake magana fa, ba hadisi ba ne bare ka ce a'a wani ne yayi wa manzon Allah ƙarya, a'a aya ce. Innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Ina hadinka? Dole ka nemo shi, sai ka je ka nemo. Yanzu ka duba ayan nan, sannan ka tambayi duk malamin da kake so ka tambaya wannan al'umma wane ne hadinta, ba zai iya baka ba. Dole dai Imamul Asr arwahuna liturabi maqdamihi alfida, Imamul Hujja shine misdaqi tam na wannan aya, baka da wani bayan shi. Duk wanda zaka ɗauko ka kawo, to imma ya zama la'alla in ya zama ya inganta shi zai zama mai shiryar da garinsu ko mai shiryar da anguwansu, yayi yawa mai shiryar da ƙasansu. A ina ma kake da wannan? Kowa muhawala yake yi, duk wanda zai yi muhawala zai yi. Amma wane ne mai shiryarwa na wannan al'umma baki ɗaya ta wannan duniya da duk wata halitta da take doron ƙasa, mutane da aljanu? Shine wannan imami namu, Imamul Mahdi salamullahi alaihi. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafa ma wannan, hatta malaman sunna ba su yi inkarin samuwan Imamul Hujja ba, saboda busharan Mahdi alaihi salam shahararre ne a duniyan sunna, shahararre ne a duniyan Shi'a. Da haka saɓanin da muke da su wani saɓani ne ɗan gajere, shine su sun ce a nan gaba za a haife shi, mu kuma mun ce wani mutumi ne da aka riga aka haife shi. To don haka kai yanzu da aka ce dole kowace al'umma tana da mai shiryar da ita, yanzu ina mai shiryar da wannan al'umma? Ko kana nufin ayan sata aka yi? Kaga in ka faɗi wannan kuma ka ɗebo kanka mushkila. Ko kana nufin ayan ba gaskiya ba? Gaskiya ce, ba isa ka ce ba gaskiya ba ce. Sannan Allah madaukakin sarki ka duba, wanda suka yi karatun mantiki sun san cewa cikin adawat da ake amfani da su wurin tarkibin ka'ida kulliya akwai kul. Yanzu a nan kul Allah madaukakin sarki ya ce wali kulli qaumi, kowace al'umma tana da mai shiryar da ita. Kaga dole kana da bukatan ka samar wa wannan al'umma mai shiryar da ita. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu fahimta. Sannan tabarrukan za mu tafi zuwa ga hadisin Imamul Bakir alaihi salatu wassalam, inda yake cewa, hadisin yake cewa lamma su'ila an illati ihtiyajin nasi ila nabi, an tambaye shi ne akan menene dalilin da yasa mutane wai suna dolen su suna buƙatan annabi aw wal Imam, ko kuma in ba annabi dole dole suna buƙatan imami wasiyi, me yasa? Sai yake cewa li baqa'il alam ala salahihi, domin da samuwan wannan imamin ne zai zama duniyan nan ta wanzu lafiya lafiya, ba dan shi ba. Bari ka ji abin da Imam yake cewa, wa dhalika anna Allah azza wa jal. Wannan kuma saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa, yarfa'u al'azaba an ahli al-ard idza kana fiha nabiyyun aw Imam. Allah madaukakin sarki ya alƙawarin zai ɗage azaba ga wannan al'umma ne, shi yasa wannan al'umman duk tsiyar da za su yi, duk fajircin da za su yi, ba za a yi musu uquba ba. Me yasa? Saboda samuwan imma annabi lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi, bayan annabi kuma sai masu zama a kujeran manzon Allah, masu ci gabantar da risalarsa, su ne imamai alaihi salatu wassalam. To idan ya zama ba imami, wadda wannan ayan ta ƙayyata ya zama babu shi a raye a cikinmu, don haka to a nan in ka ɗauka ka duba za ka gani cewa samuwan annabi ko samuwan imami shine rahama, shine zaman duniyan nan lafiya. Kuma kai a hankalinka, ta yaya Allah zai rasa hujja a doron ƙasa? Ka duba cikin Alƙur'ani mai girma, cikin Suratul Baqara, mai Allah yake cewa lokacin da ya tashi zai sanya babanmu Adam ko kakanmu Adam alaihi salam a doron ƙasa, cewa yayi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka je kai bincike a cikin khususiyat na ismul fa'il, yana daga cikin khususiyat ɗinsa in kai amfani da shi yana nuni ne zuwa ga istimrar. Wannan abun da kai amfani da ismul fa'il ɗin yana nuni ne zuwa ga abu ne mai ci gaba. To yanzu Allah ya ce zai ci gaba da sanya khalifa a doron ƙasa. Allah ya yi ritaya ne wa iyazu billahi daga wannan alƙawari da yayi? Da ya ce zai sanya, amma yanzu sai ya janye. Kaga ba zai yiwu ba.
Allah magana ɗaya yake yi, sannan zaunanniya in ya goge ta kuma ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithla. Kaga wannan zaunanne ne. Dan haka in dai ba za ka zo mana da wata aya ba ne da ta shafe wannan ayan inni ja'ilun fil ardi khalifa, to dole ne ka karɓi cewa akwai khalifan Allah a doron ƙasa a yanzu. Wannan kenan. Sannan baya ga haka, in ka tafi sannan a wannan shafi na gaba kenan, a shafi na 175, in ka zo za ka ga inda ya kawo a ƙarƙashin numban mawdu'in da ya sa masa numban mawdu'in 148, inda yake cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Wannan ita ma aya ce ta Alƙur'ani. Ba za ka kawo min bahasin sanadi ka ce min za'ifi ba ne. Wannan in ma in ce maka mahaukaci ko kuma in ce maka to ina ga wannan dai kawai zan iya ce maka, saboda jahili ma ba zai faɗi haka ba, saboda shi Alƙur'ani khattun ne ahmar, ya fi ƙarfin shakka ya shigo shi ga musulmi wanda yake mu'tadili. Dan haka Allah madaukakin sarki ne yake cewa ranan da za mu kira kowane al'umma, kowace al'umma, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace mutane za mu kira su da imaminsu. Tambaya a nan, da wani imamin za a kira ka? Limamin masallacin anguwanku? Kaga kai ma ka san kai kanka ka san in ka duba la'alla limamin masallacin anguwanku ko a lahira ba za ka so ku haɗu ba, saboda kai ka riga ka san shi. Muƙaddara salihi ne, mumini ne, bawan Allah. Kai wannan shine za a tashe ka a ranar lahira a kira ka ya zo a matsayin imaminka, wadda kuma kar mu manta a cikin masu ba da shaida akwai waɗanda aka sanya waɗanda su ne za su ba da shaida akan mutane. Don haka al'amari ne mai haɗarin gaske. Yanzu kai ka duba ka tsaya ka yi tunani a ƙashin kan kanka, ranar da za a kira kowasu mutane da imaminsu, da wa za a kira ka kai? Wani imamin kake da shi a yanzu wadda za a kira ka da shi? Kaga dole ka tsaya ka yi tunani, ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Maganan ɓangaranci ka ajiye shi a gefe. Ba an ce sai ka zo ka yi shi'a ko kuma sai ka zo ka yi abun da wani yake ba. A'a, almuhim addinin ka ka fahimce shi. Ga waɗannan ayoyin wani irin fassara zaka musu? Sai dai na son zuciya. Wannan kuma iyadu billahi muna neman tsari, saboda duk wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayi to falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga wannan kuma abu ne mai haɗarin gaske. To dan haka yanzu a nan a wannan muhalli din waɗannan ayoyin guda biyu zuwa uku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, da kuma yawma nad'u kulla unasin, da kuma wanda muka karanta a baya wadda take cewa inna ma anta munzirun wa likulli qaumin had. Ka je kai nazari a ƙashin kanka, ka duba tafasir na malamai, shin abun da suka faɗa zai gamsar da kai? To kaga sai ka duba, dole ne saboda addinin ka ne, ba wani ne zaka tsaya yayi ma wasa da shi ba. Saboda inda sallah ne ko alola zaka ce zaka yi takalidi in kai dan sunna ne da Imamu Malik, Shafi'i, Hanbali, Hanafi, amma wannan aqida ne ba a takalidi akai. Dan haka dole ne ya zama da cewa ka san inda ka dosa. Dole ne ya zama ka san inda ka dosa. Wannan muna fata Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya, ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, kamar yadda kullum muke maimaitawa a sallah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.